Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kururuwa a Kunnen Kurma kashi na 5 na marubuciya Amina Ibrahim wacce aka fi sani da Ummu Amir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Momi Hindu ce tsaye mahaifiyar Aida, sai ya Umar, ya Abdulmalik da kuma Momi Saratu mahaifiyar Zura. Suna tattauna zancen da Alhaji Ibrahim ya faɗa musu dangane da Safna, wanda abin san bai musu daɗi ba. Tun da suka tsaya suna jinjina maganar ya Umar ufan bai ce musu ba, sai ma kallon ya Abdulmalik ya ce, "Abdul, ina makullin motata?" Miƙa masa ya tare da wayarsa da ya baro a ciki kawai ya juya bayan ya karɓa da nufin tafiya. Hajiya Zura ce ta kalle ta ce, "Umar, ya na ji baka ce komai ba?" Wai gowaye ya kalle ta cike da rashin jin daɗin abin. Ya ce, "Hajiya, me kike so na ce? Baba Hayatu da kuma Alhaji sun goya mata baya. Sun ce hakan ba laifi ba ne. Kin ga kuwa duk abin da zan yi ba zai yi tasiri ba. Miƙidad ma ya kira ni, amma na gaya mishi ba inda za mu yi, namu kawai kallo." Shi ma Abdulmalik cikin takaici ya ce, "Wallahi da a ce a gabana ne Safna ta wannan furucin, wallahi da sai na mammare ta. Wannan ai iskanci ne da wulaƙanci. Mutum ya shekara 4 yana jiran ki rana tsaka ki watsa mishi ƙasa a ido. Me laifin Usman? Mutum mai mutunci. Ita ko dan yanda yake mutunta iyayenta da danginta ai bai kyauta ce ta mishi haka ba." Cike da alhini ta ce, kai to Allah da ya kyauta." Hajiya Raida ta ce, "Amin Hajiya Saratu, Allah ya kyauta mana ya sa mu dace." Duk suka amsa da amin, daga nan kowa ya kama gabansa ya tafi wurin aikin yi. Alhaji Ibrahim shine yayan Alhaji Hayatu. Su 'yan asalin jihar Zamfara ne. Mahaifinsu Malam Nuru ya daɗe da rasuwa tun kafin Alhaji Hayatu ya aure. Bayan rasuwarsa ne da shekara 2 ya auri Hajiya Shafa'atu, wadda ita ma 'yar jihar Zamfara ce, amma a ƙaramar hukumar Mafara. Bayan haihuwar Sa'adu ne da wata 3 kuma mahaifiyarsu wato Hajiya Rabi'atu ta rasu ita ma. Miƙidad shi ne babban ɗansu, sannan Safna, sai Din, sannan Auta Sa'adu. Dukkansu a nan suka yi firamare suka yi sakandare. Miƙidad kaɗai ne bayan ya gama sakandare ya tafi shi da Abdulmalik inda suka yi digiri na fannin likitanci. Wanda shi Abdulmalik ya karanci fannin haƙori yayin da shi Miƙdad ya karanci fannin tiyata. Bayan sun dawo kowa cikin ikon Allah sai ya samu aiki a jiharsa. Daga baya shi Miƙdad ya koma ƙaro karatu. Yayin da Abdulmalik ya ci gaba da aikinsa. Safna kuwa FCE ta NCE, sai Din da ke da satifiket ɗin sakandare kawai domin ya ce shi ba zai ɓata lokacin shi wurin boko ba. Kowa ya ja shi akan ya yi makaranta amma dole aka haƙura. Shi yasa sai ragama shagon mahaifinsu na kasuwancin zinare da ke Folo ya zama a hannun shi. Gashi fannin addini ma ba shi da wasa. Din Allah ya mai baiwa da ilimi a fannin kasuwancin su ma shi ɗin lamba ɗaya ne. Ga iya mu'amala da mutane tamkar wani babban mutum. Wanda har gobe Alhaji Hayatu yana jin ciwo sosai a ransa na ƙin ci gaba da karatu da ya yi. Ko fannin Islamiyya yana da kaifin hadda da basirar ɗaukar ilimin littattafai. Sai kuma Sa'adu da ke digiri yanzu fannin injiniyari na ABU Zaria. Alhaji Ibrahim kuwa Hajiya Hindi ita ce uwar gidansa wadda ta haifi Hafiz, Umar, Rabi'atu sai kuma Aida. Sai Hajiya Saratu da ke bin Hajiya Hindu wadda ita ce mahaifiyar Abdulmalik, Zura, sai kuma autan gidan gabaki ɗaya Irfan wanda shine yake JS2 a secondary. Family ne mai cike da haɗin kai da son zaman lafiya. Babu wani bambanci a tsakaninsu. Alhaji Ibrahim yana da kuɗi sosai domin ya fi Alhaji Hayatu kuɗi. Ya yi fice a fannin kasuwanci daban-daban wanda shi kuma Baba Hayatu ma'aikacin gwamnati ne sai shagon sai da zinare da yake da shi. Dukkan yaran gidan Daɗi a ƙasar waje suka yi karatu fannin digiri. Sai ma Zuhura ce kaɗai wadda ta yi sakandare a can. Sannan daga baya ta yi digiri fannin nursing a can University ta USA. Yayin da Aida ta karanci Public Health a University ta California. Wanda wata 7 kenan da suka gama Da suka gama gabaki ɗaya da Zuhura suka dawo, wanda yanzu tana yin sabis ne a nan Sokoto. Yayin da Aida kuma saura mata semester ɗaya ta kammala. Komai tamka a mafarki ne yake zo min, kasancewar komai ya faru yadda muka tsara ni da Nasir. Babu wata hatsaniya da tashin hankali. Cikin sati 2 aka sa mana rana ni da Nasir, a sati na uku aka kawo kayan na gani ina so. Da lefe gidan daɗi da ke Sokoto. Akwatuna ne set ɗaya kamar yadda muka tsara, komai an yi shi saffa-saffa. Yau tun da na tashi muka shiga hidima ni da mama, domin Nasir ya sanar min cewa na shirya na kuma gaya su mama cewa yana nan zuwa, ya zo gaishe su. Shi yasa na tashi tun asuba na shiga gyaran gida. Ƙarfe 10 na shirya na fita kasuwa wurin yin cefane. Sai 12 na dawo. Ina shigowa muka hau aikace-aikace, wanda ko da ƙarfe 3 ta yi na gama shirya komai a falon baba. Ina wurin wanka suka iso, wanda Jin ne ya musu jagora shi da abokinsa. Bayan sun zauna Nasir ya kalli Din ya ce, "Din." Gyaɗa mishi kai ya ce, "Ni ne Din Hayatuddin. Ina farin ciki daga nan Kamaluddin, Allah ya sa ka yi na'am da ni." Ɗan jim yayi yana mai nazari na 'yan wasu sakanni, sannan daga baya ya murmushi. Ya ce, "Me zai hana? Din ya yi na'am da kai bayan ita wadda ta zaɓe ka ta yi na'am da kai. Kar ka ji komai, kar ka ji haufi. Ina maka barka da zuwa cikin family ɗinmu. Allah ya sanya alkhairi da albarka a cikin rayuwar aurenku." Cikin jin daɗi Nasir ya amsa da amin, daga nan Din ya miƙe yana faɗin, "Alhaji yana kasuwa, amma insha Allahu yanzu zan kira shi sai ya zo." Daga haka ya fice yana mai kiran baba a wayarsa. Ni kuma na jima sosai ina shirya, wanda na ɓata lokaci wurin neman kayan da suka cancanta. Har sai da mama ta shigo ta taimaka min. Bayan na gama na je da sallama ta na shiga. Kallo na yayi daga sama zuwa ƙasa. Amaryar Nasir ta fara ƙyallin amarci. Kai ma Jabir ka ga hakan ko? Ya ƙarashe magana yana mai kallon abokinsa wanda shine farkon haɗuwata da shi. Murmushi wanda ya kira da Jabir ɗin ya sannan ya buɗe bakinsa. Ya ce, "Amarya kam ta yi masha Allah. Allah ya nuna mana lokaci lafiya. Wato abokina ka san irin kamun da kai, shi yasa ka ce kana ce cikin azama aka shirya komai domin kada wani ya yi maka tsakiyar da ba ruwa." Cikin dariyar nan tasu mai kashe ni ya ci gaba da kallo na ya ce, "Safna ta daban ce Jabir." A duk lokacin da na ji ya furta wannan kalma a gare ni ba ƙaramin farin ciki nake ji ba. Zauna ne muka gaisa da su, sannan daga baya na ba su wuri domin sun abinci. Amma ko da na dawo ruwa kawai na tarar sun sha, wanda hakan bai min daɗi ba. Ya na kamar kin ɓata rai Safna? Ɗagowa ne na kalle shi na ce, "Me yasa ba zan ɓata fuska bayan na sha wahala ne maka girki amma baka ci ba?" Murmushi ya ce, "Da gaske ke kika dafa?" Ganin na gaɗa masa kai ne ya sa shi sake yin murmushi ya ce, "To ɗauki plate ki zuba min kaɗan. Amma kada ki zuba a Jabir domin ba zai ci girkin ki ba. Sai kin je gidana." Plate na ɗauka na zuba mishi, wanda a gabana ya spoon uku. Ya ajiye ya ce min shi ma ba yanzu zai mori girkin ba sai bayan auren mu. Tashi ne na je na kira musu mama suka gaisa da ita. Bayan sun gaisa ta shige gida. Jabir shi ma ya tashi ya ba mu wuri muka kasance mu biyu. Kallo na ya ce, "Safina, ki dawo ta nan kusa da ni ki zauna." Tashi ne na koma gefensa kamar yadda ya ce na zauna, zuciyata tana wani irin bugawa. Ina jin wani sabon yanayi na daɗa ninkuwa a zuciyata. Shiru ne ya ratsa tsakaninmu wanda kowa da abin da yake saƙa a ransa. Can bayan wasu mintuna ya ce, "Safina Hayatuddin." Ɗagowa ne na kalle sa tare da amsa masa ina murmushi. "Kada ki damu, kuɗi ko nawa ne kike so, ko adadin nawa ne, kada ki ji komai, ki tambaye ni. Gaskiya bana son a ce wai matar Nasir guda an ɗauki set ɗin akwati ɗaya jal an kai mata. Ka yi haƙuri, komai kake so ka yi za ka iya idan mun yi auren." Gyara kansa ya ce, "Haka ne. To yanzu da abin da kike buƙata ki faɗa min, ko nawa kike so tun daga yanzu har lokacin bikin. Ko da yake bari na baki kawai sai ki ajiye, ba sai an tsaya wani lissafi ba." Cikin jin daɗi na ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." "Amin. Abu na gaba, na yanke a Sokoto za mu fara zama domin Hankalinki da na 'yan uwanki ya ƙara kwanta. Sai dai bayan mun gama zaman da za mu yi, ban sani ba tsakanin Kaduna, Abuja, Lagos ina kike so ki zauna? Cikin farin ciki na ce Abuja nake so. Gyara kansa ya ce okay, an gama matan Nasir. Haka muka yi ta hira har sai da kiran Deen ya shigo wayata. Bayan na ɗauka ya ce min gashi sun zo tare da baba. Fita na yi na shigo da baba. Gan Nasir yana ganin shi ya saurin sakowa ƙasa ya zube ya shiga gaishe shi cikin mutuntawa, wanda na ji daɗin hakan har raina ba kaɗan ba. Bayan sun gaisa baba ya shiga yi mana addu'a, daga ƙarshe ya tashi ya shige ciki. Ƙarfe 5:30 ya tashi za su tafi, na rako shi a ƙofar gida. Turus na yi ganin Zunnura na tsaye. Wani murmushin dole na kakalo na ɗora a kan fuskata gudun kada Nasir ɗin ya fahimci wani abu. Zunnuran satinsu da Jigawa suka dawo. Tun da ya dawo ya fita zancen Safna, kullum Bilal cikin tambayarsa yake abin da yake damunsa, amma bai taɓa buɗe baki ya masa magana ba. Sai jiya da ya nuna masa matuƙar ɓacin rai, sannan ya buɗe baki ya gaya masa duk abin da ya faru. Cike da zallan mamaki Kano mai shiga kallonsa. Bayan ya gama ƙare mishi kallo ne ya jinjina kai ya ce, "Wai me yasa kai kullum muskilancin ka ƙara gaba yake yi? Tunda har ka ji ta ce tana so ku yi aure da wuri, haka ƙila wani abun da ba daidai ba ne yake faruwa." Girgiza kansa ya ce ta shirya wulaƙanta ni ne kawai Bilal. Ni kuma abin da ba zai yiwu ba ne. Ƙila akwai matsalar da take damunta har ta saka ta sake neman auren ku yi shi da wuri. Wace kalar matsala kenan ka noma? Ciki ta yi tana so ta shigar min da shi gidana ko kuma wani take so ta aura daban? Da sauri Kano mai girgiza a kansa ya ce, Allah ma ya kare. Ka fi kowa sanin Safina da kuma kalar tarbiyyar gidansu. Ba za ta aikata maka hakan ba. Sannan kai kanka ka sani duk tsawon shekarun nan da kuka share bata taɓa yunƙurin yin wani saurayi ba. Kai ɗin dai kai ne. Saboda haka ni shawara ta nan shine tunda har abin ya zo a haka ka tura sa Alhaji kamar yadda ta ce a dawo da auren naku baya. In ya so sai ka shiga gidana tunda ni ko budurwar ban da ita. Kuma ka kwantar da hankalinka, insha Allah abin da za a yi hidimar nan a ƙare ba zai gagara ba. Allah ba zai bari mu ji kunya ba. Da sauri Zunnura ya girgiza kansa ya ce ba zai yiwu ba hakan. Kaga dan Allah ba na son wata damuwa, kada ka ce za ka yi min gardama a nan. Kawai ka yi abin da na ce. Idan kuma ba haka ba wallahi ka ji na rantse maka da Allah. Daga nan idan na bar nan zan je na shaida Hajiya da abin da ake ciki. Da sauri ya ce shikenan na ji. Abin da ka ce za a yi na yadda. Daga nan ya yarda na magana aminin nasa. Inda ba don haka ba di shi ya bar zancen nan kuma ba zai bar zancen nan ma ya kai kunnen Hajiya Sa'a ba. Domin akwai matsala, domin ba za a kwana ba sai ta lulluɓa kanta ta je gidan. Kuma a yanda ya ga Safina na ji da ruwan rashin kunya, idan har Hajiya ta je gidansu abin ba zai yi daɗi ba. Sannan idan ta dawo duk wasu dangi da maƙota da wanda zancen ya shafa da wanda bai shafa ba duk sai ta bi su ta faɗa musu. Shi yasa ya gwammace ya ɗauki zancen Kano ma kawai. Kallon sa Kano mai da kyau ya ce ba zancen kaji ba, ka shirya gobe idan Allah ya kai mu ka je ku sasanta kanku. Daga nan sai a yi abin da ya dace. Ba girman ku ba ne aikata irin wannan domin ku yanzu iyaye ne. A soyayya kun girmi yin faɗa. Ɗan guntun tsaki ya ja yana yamutse fuska ya ce malam maganar ka ta fiye yawa, please na ji ka bar ni dan Allah. Hararsa ya ce ka ga irin kalar tsiyar taka ko? Shi yasa nake so a yi auren nan da kai da Safina domin ita kaɗai ce macen da za ta iya zama da kai da irin kalar rayuwarka. Usman please ko da ka je na Allah kada ka biye ta. Ka san mata sai a hankali. Dole ta yi fushi tsawon wata ɗaya ka share ta. Saboda haka ka bata haƙuri kuma ka ce za ka yi da abin da take so. Ka ji ko? Duk zuban nan da Kano muke idanun Zunnura na rufe suke kuma ba don wai yana jin bacci ba. Da abin da yake faɗa yana sauraron sa, tsaban muskilanci ne kawai. Daga ƙarshe ma miƙewa ya kawai ya tafiyarsa gida. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.